أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah Ubangiji ya samu yi sallah lafiya dan albarkacin Qur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yawan sallah shine turare, yadda ake hada turare na samun kuɗaɗe, wato turaren jalabi. Idan kana so ka samu kuɗi a cikin gaggawa, da Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan turaren. Insha Allah za ka sha mamaki yadda za ka yi ta samun alkhairai ko ta ina bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen durumi, ganyen durumi guda 11, ganyen durumi guda 11. A jikin wannan ganyen durumin, a kowace ganya na durumi sai a rubuta masa alam na shira kafa ɗaya, kuma da salatul fati kafa ɗaya, alam na shira kafa ɗaya, alam na shira laka sadrak zuwa ƙarshe kafa ɗaya, kuma da salatul fati kafa ɗaya. Idan aka gama wannan rubutun, sai ka shanye wannan ganyen a cikin daki ya bushe. Amma ranar Laraba ake yin wannan sirrin. A ranar Laraba da safe shine zaka je ka tsinko ganyen, kuma a ranar zaka yi rubutun nan, sai ka shanye a cikin ɗakin dan ya bushe, sannan sai a dake. Idan aka dake yayi laushi sosai, dakan turare za a yi masa. Sannan sai a zo da wato turaren Bintu Sudan mai kyau, kuma da wato ɗan garan basa, wato turaren kamfani kenan, kuma da danduwala, wani turare kala uku nan. Bayan da aka gama dakewa, sai a dan zuba kaɗan kaɗan, ba duk turare za a yi amfani da shi ba. A zuba ɗan garan basa kaɗan, sannan a zuba Binta Sudan kaɗan, sannan sai a zuba turare danduwala kaɗan. Idan aka zuba su, sai a cakuɗa, sai ka dinga yin hayaki da shi da safe. Insha Allahu za ka sha mamaki yadda za ka dinga samun alkhairai ko ta ina. Wannan hayaki ne na samun kuɗaɗe na ban mamaki. Da Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Allah uban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko comment section. A number wayan da zaka iya samun mu a kai shine, dama zaka iya samun mu a WhatsApp. Number wayan mu na kira shine na WhatsApp, shine wannan number 09022420711, 09022420711. Zaka iya kira maki wannan number ko ka yi mana sako ta WhatsApp. Insha Allah za mu baka amsa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya sa mana ijaba a cikin sa, kuma ya ba mu sadi nasara, kuma ya ba mu ikon aikatawa dan alfarma ne albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.